Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ahumagga na marubuciya Surayyams, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abbain Dausayi.
Sun daɗe a haka tana ƙanƙame da shi, yana wasanni da ita tun tana nishi har ya ji ta yi shiru, sai ajiyar zuciya da take yi a kan fuskar shi kamar wacce ta yi gudu. A hankali ya ciro ta daga jikin shi ya kwantar da ita a kan gado yana kallon fuskarta. Kiss ya ma goshinta kafin ya kamo hannunta ya riƙe yana kallon fuskarta. Ya fi 5 minutes a haka sai kuma ya buɗe tafin hannun nata da zufa ya gama taruwa ya shiga murzawa da nashi. Bed cover ya ja ya lulluɓe ta, ya sauko daga kan gadon yana mai gyara zaman rigarsa a hankali. Ta kalle shi sai ya ɗage mata gira. Turo mai baki ta yi ta masa nuni da rigar baccinta, bai yi musu ba ya ɗauko a ƙasa inda suka jefar, ya dawo ya zauna ya cicciɓo ta jikin shi ya sanya mata shi tsaf. "I miss you," ta faɗa hannunta gyara kwalar rigar shi. Haɓarsa ta ɗago ta jona bakinta a nashi. Buɗe ƙofar da aka yi ya sa shi ma ya buɗe idonsa a hankali ba tare da ya sake ta ba. Haɗa ido Bahiya suka yi da Junnut da ke riƙe da mop cup mai ɗauke da ruwan zafi. Cikin cool nashi ta ce, "Bye." Ya buɗe idon shi, Junnut sai kakkau da kai take, tana jajjan baya a kunyace. Ya saki baki ya yi wajen Junnut ɗin ya karɓi mug ɗin ya ce, "To, sannu da aiki." Ta ɗago ta kalli kuma ta ji wani baƙin ciki ya rufe ta, fita kawai ta yi ta bar musu ɗakin. Shi kuma kamar hanya ya samu. Tana gama shan ruwan zafin ta kwanta. In tana bacci kallonta yake kowane lokaci yana shafa flat tummy ta. Sai yamma lis Junnut ta sake zuwa gidan, don lokacin duk an gama ruɗa ta da maganganu a zuciyarta. Ya kafe sosai a kan maganar cikin nan. Ana gobe za a yi ƙarin girma, wani uban hidima ake haɗawa, za a ba shi stars ɗin zamowa United States Marine General mai star biyu, sannan da dare yau za a yi night dinner. Poster da magazines duk ya ɗauka domin event ɗin da suka dawo tun da Kal ya fice bai dawo ba. Bahi ta shiga ciwon kai, kwata-kwata ba ta son abin da zai raba ta da shi. Sumar kanta ma yau kama ta ta yi ta raba shi biyu ta kitse shi. Ba ta jin kanta da lafiya sosai, amma Junnut sai ta ga kamar duk burin Kal ne ya fita da Bahi yau saman stage a wannan ranar. Lokaci baya ƙarya kuwa, dukansu white gown suka sa ta kamfanin Gucci, anko ne na musamman, sun yi kyau. Ya riƙo hannun matarsa da shike Bahiya na da sakakken butterfly a baya ne. Haka suka je har wajen da za a yi hidimar. Aka saka masa star, a nan suka haɗu da su Jahan Ara da su Baya. Kowa sanda ya rungume ta yana faɗin albarkacin bakin shi. Rashin Kamil a wajen ya sa farin ciki sake haɗuwa da junansu ya ragu. A nan ma Junnut ta sha mamakin yadda familin shi na asali suka watsar da ƙashinta. Sai ta yi tunanin ko don zumuɗin cikin Bahiya ne, but amma sai ta ga kamar ba haka ba ne. Level ɗin da take so a kai ta shi ta ga ake ta ɗaura Bahiya a kai. Ita Junnut tana so ne wato ta ga Jahan Ara tana flaunting ɗinta, tana nuna ta ga important contact, ana cewa Khalid zai aure ta, ana jawo ta cikin family, ana ririta ta. Ita kuwa Jahan Ara ba wai ta ƙi Junnut ba ne, amma rashin ɗa'arta da fitina irin na Jahan Khatun ya sa take fita sha'aninta tana basar da ita. Yanzu in har ta aure shi ko shaida mata kallon banza ba nan da shekaru aru-aru in za a yi arzikinsa da matsayinsa zai kawo ma rayuwarta daraja irin wadda take so. Hakan kuwa ya ishe ta riga da wando. Dukansu suna zaune a hall ɗin da aka naɗa mashi stars. Matarsa da mamansa su ne a gefensa, aka ba shi award wanda ya yi dedicating, yana kiran sunan kowa daga family shi har da unborn ɗinsa. Amma Junnut ba ta ji ya haɗa da sunanta ba. Yana tashi ta fice a fuskarta, yana gamawa ta tashi ta fice fuskarta a ɗaure. A ransa ya san ba da wani nufi ya yi hakan ba, but it is feels yana ganin ga matarsa a gefe kuma ya kira sunan wata Wences, abin bai masa ba sam. Jahan Khatun kuwa zuwanta ba ta wani daɗe ba, tana gama sauraron mutane ta koma kan jinyar tsohuwarta. Jahan Ara da Subaya da Sharu su ma ba su tsaya jiran night dinner ba suka tafi. Junnut tana gidan amma ko sallama ba su yi da Junnut ba saboda ta ƙi sam ta fito. Tsabar yadda hankalinta ya tashi.
Yanda suke tarairayar Bahin na mugun ci mata tuwo a ƙwarya. A yanzun wannan ma bai dame ta ba sosai ba. Tana tunanin me za ta haifa. Ita kaɗai ce ta san cewa ba zuwan Allah da Annabi Jahan Khatun ta yi ba. Magani ta kawo mata wanda suke sa ran zai amfane su wajen juya kan wasan tunda abin nema ya samu. Tunda abin nema ya samu, Kal ya samu ƙololuwar girman da suke ta jira. Juya ƙullin abin take a hannunta amma ta kasa samun nutsuwar da zai ce mata ta yi using. Junnut tana son Bahi kuma ta san in ta aikata hakan dole ne Bahi za ta wahala. Amma in ba ta yi hakan ba kusan rayuwarta ne a matsala. Kenan a kan Bahiya sai ya zamanto mata dole ta haƙura da bururrukanta a kan Kal. Ba tantama ta san Kal yana bala'in son Bahiya. Haka nan familin shi, amma ita fa? Ko yana son ta ko baya so dole ne ta kasance matar shi. A cikin wannan tunanin Junnut ta kai awa tana juyi tana miƙewa ta shiga wanka. Babu abin da ke dawo mata sai memories ɗinsu na tun suna ƙananan yara da Bahiya. Ta fito jikinta a sanyaye, jin wayarta ya yi ƙara ta ɗauka da zummar ko za ta ga Bahiya na kira ko Kal ɗin da kanshi. Ganin Jahan Khatun ya sa ta firgito sanda ta zauna kafin ta sa a kunne ta ce, "Ina wuni Mommy, kin isa lafiya?" Basar da ita Jahan Khatun ta yi a zafafe ta ce, "Kin aikata abin da na sa ki yi ko ba ki yi ba?" Junnut ta yi shiru. Gani take kamar gaskiya ba za ta iya sa maganin nan ba, kawai tunda ya ce zai aure ta, ai shi kenan ba sai an taɓa Bahi ba. Ba ta gama dawowa daga duniyar tunani ba ta ji Jahan ta daka mata tsawa ta fara surutai a dame. "Ai sai ki yi ta sanya, ni wallahi zan cire hannuna a kanki." A dame Junnut ta ce, "Mommy please ki saurare ni." Jahan ta ce, "Yi min shiru. Kin san yau Sa'ud ya gama haɗa takardun manyan kadarorin shi. To bari ki ji, yarinya ba ki da time ɗin sanya shi." A ɗan tsorace Junnut ta ce, "Mom, me ya faru ne? Me ya yi da takardun shi?" "Eh, ai ba za ki gane ba. Kin zauna kina ta hauka. I thought kuskure ne barin waccan shegiyar 'yar da cikin Sa'ud. Ga shi nan ai sakatare na tana faɗa min wai Kal ya riga ya yi signing document mai ɗauke da entitlement na rabin dukiyarsa ga wannan shegiyar munafukar yarinyar da abin da ke cikinta. Ina tunanin yaron nan ba shi da hankali." Wayarta sanda ta kusa faɗowa daga kunnen Junnut. Da mugun bugun zuciya ta ce, "What?" Da mugun bugun zuciya ta ce, "What? Rabin dukiyarsa ga Bahiyar?" Jahan ta ce, "Yes, da abin da za ta haifar mai. Kina fa cikin matsala Junnut, gwara ma ki tashi ki san na yi kafin ta kashe shi. Dukiyar ya dawo nata ita ɗaya. Kullum ina gaya miki ki fita hanyar ta, munafukar ƙawarki. Ga shi ta gama da shi ta asirce shi." Cike da raki Jahan ta ce, "Wayyo Allah, ke babu abin da za ki samu kenan. Ya ba ta rabin dukiyarsa, to me amfanin aurenki da shi in rabin dukiyarsa nata ne da abin da za ta haifa?" Wani birgitaccen kuka Junnut ta fashe da shi har bakinta na kawo kumfa. "Na shiga uku Mommy." Jahan ta ce, "Sai ki yi ta kuka. Ki kashe kanki in za ki iya. Ni dai the next time I will call you ki faɗa min kyakkyawan labari. Act like ke jinin cartoon ce." Ta katse wayar a zafafe. Ɗora hannu a ka Junnut ta yi tana sulalowa ƙasa. Wani ihu ta fasa tana birgima. Ji ta yi kamar an ruguza mata rayuwarta ne, gaba ɗaya an dama mata burinta. A ranta ta ce, "Bahiya." Ai kuwa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta shirya tsaf ta zo wajen Bahiya tana ta ƙulle-ƙullenta a rai. Bahiya kuma ba ta lura ba, dama ƙananan ciwon ciki ke damunta. Tana ta complain ga Junnut ɗin. Su biyu suna hirarsu normal har Kal ya ɗauka ko Junnut ɗin ma ba zuwa dinner za ta yi ba. Dama shi zai je da wuri saboda baƙin da suke wajen Turawa ne yawanci, duk ba su san me ke tafe a rayuwarsa ba. Sai ya ce ma Bahiya zai fara tafiya amma zai aiko da mota a kawo masa ita. Kal na fita sai tsumin Junnut ya daɗa tashi na aikata mugun nufinta. Tana ta kallon Bahiya tana zuba kayan da za ta saka. Tana ta kallon Bahiya tana zaɓar kayan da za ta saka ta je taron suna hira. A nan Bahi take gaya mata ai Kal ya ce zai yi introducing ɗinta ga matar abokinsa na military. Duk yadda Junnut ta so ta yaƙi shaiɗan amma ina, a ranta ta ji ba za ta iya ba. Bahi na ba da baya ta yi marmaza ta ɗauko goran juice ta juye a cup ɗin. Maganin da bata san na meye ɗin ba ne ta zuba a juice ɗin ta ba wa Bahiya ta ce mata ta sha. Ita kuwa raɓar da ke jikin cup ɗin ya ba ta sha'awa ta karɓa ta shanye tas har tana gyatsa. Ko minti 5 ba ta yi ba one time ciwon ciki ya fara murƙusu.
Bahi tun tana ciza baki har ta rusuna tana wash wash. A hakan Junnut sai da ta san yadda ta yi ta raba bakin Bahiya da cewa a ba ta waya za ta kira Kal. Wayar ma a falon ta bar shi, ta daɗa cusawa a bayan throw pillow, ta kuma kai ta ɗaki, ta kuma bar ta a ɗaki, ta bar ta a nan akan za ta je ta kira shi. Bahiya ta ci azabar ciwo, cikinta tana muƙurƙusu ita ɗaya, jikinta sai rawa yake tana zub da yawu. Marmaza Junnut ta shirya cikin wata kafirar dinner gown royal blue ta isa wajen hidimar. Giya ta sha ta mance da Bahiya, don ma kar ta ji ta tausaya mata. Wajen ƙarfe 5 Star Hotel ne, jigajigan masu kuɗi da 'yan mata da samari kowa na sha'aninsa. Kal na can ciki suna hira da wani babban army lieutenant na ƙasar Koriya. Shi tun ɗazun ya aika mota a kawo Bahi, amma sai shiru, ya kikkira ta ba a ɗagawa. Ashe Junnut ce ta kira direbanta ta haɗa da mashi ƙaryar ita ce matar Kal ɗin. Ko direba ma ya sha azabar orders da kaɗe yana jira ta a wajen ta aike shi siyan abu. A can cikin shigowa ta hall ɗin in a grand way don ta biya kuɗi duk an ba ta information. Ta san Kal na sama, ba zai ganta a yanzun ba. Ta yi kyau sosai, ta fito sexy. Yanda ido ke bin ta ana ta kallon ta ya sa take daɗa jin wani ƙarfin gwiwa. Ta haɗu da matan Turawan nan cikin salo ta samu boosting Mrs. Sa'ud har suka gane cewa ita ce matar celebrant. Kan ka ce kwabo mutane sun rufe ta, wannan ya zo ya gaisuwa ya tafi, wannan ya zo. Congratulations. Wa'annan su ne word ɗin da ke ƙara rirituwa a zuciyarta in an faɗa. Sosai Junnut ta ci kasuwarta kafin gulmar ya je sama ya samu kunnen Kal. Ɗayan friend ɗin shi da ya zo bikin ne yake tuhumarsa, ashe ka auri wata ban sani ba? Kal ya ce shi ɗin kuwa. Ya zata wasa yake masa, guy ɗin ya ce he is serious, ga can ɗayar matar taka tana gaisawa da guest. Kal ya ce what? Bai dai yanke hukunci ba, ya ce maybe ko Bahiya ce take so ta yi surprising ɗinsa. Dama hankalinsa ya ƙi kwanciya da take ƙin ɗaga wayarsa. A gurguje ya sauko. Lokacin Junnut ta shagala tana ta kisisina da karya ma matan Turawa, ba ta ma lura da fitowarsa ba. Gaban matar babban ogansu mai gaba ɗaya ya same ta tana cusa kai. Abin ya buga mai kai, a take ya matuƙar haɗe ransa har masu niyyar masa magana ma duk suka ja baya. Gabansu ya zo, Junnut tana ganin shi sanda ƙirjinta ya yi dukan tara-tara. Ta fuske and very respectable old woman Mrs. Vivian ta mayar mishi murmushi, ta kai 75 years old. A nan ita ma wata ƙusar ce a White House ɗin ƙasar America. Tana mugun respecting ɗin Carl. So ta ɗauka ko da gaske Junnut ɗin matarsa ce. Carl yana gama gaishe ta ya ja Junnut ɗin gefe, idanun shi har sun kaɗa sun yi ɗau. Amma ta danne tsoron, ya ce mata me ya kawo ta nan take zubar mai da mutunci, sannan ina matar shi. Muryarta na rawa ta ce mishi ita kam bata sani ba. Just on time wayarsa ya shiga ƙara, sai ya ɗaga ya ga ma daga gidansa ne. Security shi ya masa bayani, ashe wai suna zaune ne suka ji ƙarar glass window. Bahiya ta ci azaba, ta ga za ta mutu, ta shiga neman mafita. Ta ko ta halin ƙaƙa shi ne ta rarumo shoe ta kwaɗa ma window ya yi ƙara ko da wani zai zo. Ga shaida nan ko ta ina a gidan na cewa ta yi ta ja da ciki tana neman wayar. Duk jini ya kwarara ya ɓata gidan. Guard ya ce har an kai Bahiya emergency. Ƙirjin shi sosai ya buga, sai ya juyo yana kallon idanun Junnut da ke cike da guilty conscious. Ya ce dama ba ta da lafiya ne kika bar ta? Sannan me isa ba ki gaya min ba? Tsawar da ya daka mata ya sa kowa ya juyo yana kallon su. Wani karkar jikinta ya hau rawa. Ta tsoma rai a take idonta ya ciko da hawaye cikin rasa me ke mata daɗi. A hankali ya fusge ya ce, dole ne ki fita daga wurin nan. Ya bangaje ta ya haura kan stage ya karɓi mic. Junnut ta yi turus tana ɗan ɓoye idonta da duk kunya ya ishe ta. Ga shi kowa ya san idonsa tsam. Wani ƙwaƙƙwaran kunya bai tashi taso mata ba sanda ta ji muryar Carl a mic yana ba su haƙurin ba zai iya zama ba. Yana gaya musu cewa ba zai iya zama ba. Ya gaya musu matarsa ba lafiya, zai je asibiti. 'Yan shishshigi suka tambaye shi ko Junnut ɗin ne, wasu har sun ƙaraso sun dafa kafaɗarta suna so su ji ko ita ce. Carl kuwa abin da Junnut ta yi a nan ɗin ya ɓata masa rai. Don kar ma ta sake tunanin maimaitawa, kawai a gabanta ya ce musu shi bai san wannan ba. Maybe irin yaudararrun matan nan ne. Wajen kuwa ya kaure da what? What? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.